Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Jin motsin za su fito ya sa ni saurin ɗaukar gyale na sa da gilas ɗin na shafa pink ɗin jan baki. Sun fito kenan har za su ɗauke kai su wuce, sai suka ja birki suna kallo na. Kan bala'i Mubina ta faɗa, "Wace ce ke?" Ni ƙawar wadda kuka zaga ce, don haka ku kiyaye kiran wani mummuna. Jibe ku don Allah kamar wasu cin yare. Iya bakin ki yarinya, kar ki ganganci, yanzu sai mu ɓatar da ki, ba dai kashe ni za ku yi ba ko? Ai matambayi baya ɓata, in kin bayar da ni ko da tambaya na dawo. Don haka a yi gaba tunda ba kasuwa a nan. Har ɗaya za ta yi magana amma ɗaya ta ja ta suka fita, don ba sanin su na yi ba, ballantana na san sunayensu. Har waje na bi su, da ke safiya ce babu kowa a building ɗin. Ina juyawa muka yi ido huɗu da Samansar. Saurin juyawa ne na shige wani lungu, sai da ya gama juye-juyensa kamar mai neman wani abu kafin ya koma cikin ofis ɗinsa. Da sauri na bi bayansa na mai da hijabi na na zauna kamar ba ni ba. Hannu da na sa a jakar ne don mai da kayan, sai na ji kwali, ɗaukowa ne na ga waya. Oh, ashe fa jiya ya bani. Rintsa ido na yi na mayar da ita ledar wai don kar na gani. Farida ce za ta buɗe ta. Sumul na yi zamana har na manta ma da abin da ya faru. Shi kam gaba ɗaya ya kasa nutsuwa. Fuskar da ya gani yanzun nan ta razana zuciyarsa sosai. To wace ce wannan? Idanuwanta kawai yake ji a cikin nasa. Me kenan daga kallon wulkici? Ya faɗa a ransa. Abinci ma da ƙyar ya ci shi, domin a kwanan nan ma fuskar yake gani, duk da ba murmushi ta masa ba ko wani abu, shi ya san ma ba wai lallai ne ta gansa ba. Tashin hankali fa ya samu maza jama'a, dan bacci ma kasawa yayi yau. Gidan su Mansura kuwa sosai kaka ta shiga tashin hankali, don ba ƙaramin tsorata ta yi da maganar Mansur ba. Tana jin Umman Kabir na guda akan Mansura za ta yi aure. Matan gidan kuwa kamar ruwa ya ci su, duk ba wadda ta iya tankawa. Sababan kuwa sun yi tsumu a waje don yau sun ga abin da ya fi ƙarfinsu. Amma kuma baban yana ɗan jin wani farin ciki a ƙasar ransa, amma kuma wani abun na tasowa sai ya ji ɓacin rai. Kawu ɗan Asabe ma fu ya wuce ya hau ‘yar ɓaɓurkar babur ɗinsa ya bar unguwar da saurinsa. Wata unguwa ya nufa, a ƙofar wani yamutsatsen gida ya tsaya. Ko sallama bai ba ya danna kai ciki. A tsakar gida ya ga mutumin da ya zo wajensa, da saurinsa ya zauna kusa da shi, hankali tashi ya ce, "Boka Bawa, Boka Bawa, yarinyar nan fa za ta yi aure." Mutumin da aka kira da Boka Bawa ya kashe da wata mahaukaciyar dariya, sai da ya mai isarsa kafin ya yi shiru. "Ba za ta taɓa yin aure ba, na faɗa maka. Kawai ka je ka kwantar da hankalinka. Ko kuma mai kake so a yi?" Jiki na rawa ya ce, "So nake ya auri 'yar waje na Bilkisu." "Kar ka damu, an gama, je ka ka yanka baƙar kaza da baƙin muzuru." Wuf ya tashi da sauri kamar zai kifa ya fito don cika aikin Boka Bawa. Ina komawa gida na nuna wa Farida wayar, da sauri ta karɓa ta buɗe, ihu ta yi, "Wayo sis, iPhone 11 ce wallahi, har da agogonta." Karɓa na yi na duba na miƙa mata, kuma karɓa ta tana juya ta. Jakarta na karɓa na ciro wayar Samsung, buɗewa na na canza komai da sabuwar. Ita dai tsayawa ce tana kallo na baki buɗe. Sai da na gama kana na miƙa mata, "Karɓi nan, ni ba zan iya riƙe wannan wayar ba. Kalar kici." Salati ta saka ta yi zaman yan bori a ƙasa, sai kuma ta zabura ta riƙo ni. "Wallahi a'a, haka kawai a baki wayar ki wani ce kin bani, karɓa a barki, bana so." Dukawa na yi a gabanta na dafa ƙafarta, "In dai kin ɗauke ni yar uwa ciki ɗaya to ki karɓa. Kin ji, one love." Tsara min ido ta yi kawai, ta san tunda na ce haka ba zan riƙe ɗin ba. Rungume ni ta yi tana dariya. "Allah na ɗauke ki yar uwata ta ciki ɗaya, my blood. Na gode sosai, Allah ya bar mu tare." Dariyar mama muka ji. Nan muka tashi muka rungume ta, ita ma rungume mu ta yi tana mana addu'ar ƙara haɗin kai. Daga nan sai gun Umma, ita ma za ta fara godiya, na nuna bana so, ai yar uwata ce, ko mene mata ba ruwan kowa. Malam ma addu'ar ya mana tare da nasiha bisa karɓar ƙaddara. Mu kam duk jikinmu yayi sanyi, sai muke ga kamar wani abu ne mara daɗi zai faru da mu. Dan da ƙyar muka yi barci, dama yau kwanan mai gidan mamaci. Saude da mai waina kuwa kamar haushi ya kashe su haka suke ji, dan su ba sa boka ba sa malam, dan mai waina mayyar kuɗi ce, ko bashi ta karɓa sai an yi yaƙi take biya, wataran ma sai dai malam mai biya. Sai shegiyar hassada kuma malam na iya ƙoƙarinsa kuɗin haɗa kanmu, amma Saude ta ƙi yarda. Kuma kar kowa ya yi tunanin Saude macen yarwa ce, ita ma kyakkyawa ce, kawai kyan halin Farida ne yasa ake ganin ta fi Saudan komai. Tsakaninmu ma yar harara ce, kuma ta fi mini dan tana yi wa Farida yanzu za ta ɗauke ta da mari.
Sai dai a yi kaca-kaca ko da malam yana nan kuma uffan baya cewa. Ya dai shaida wa mai waina wata rana sai Saude ta gudu ta barta in dai ba za ta daina ɗora ta akan tsanar Farida da Umma ba. Dan tasu ce ta shafe mu. Gidan su Mansura, Allah sarki Safwan, yaro mai hazaƙa, yanzu ba zaman gida. Kullum makaranta yake wuni, hakan ba ƙaramin yi ma Mansura daɗi yayi ba. Ta huta da kukansa da kawo ƙara in ta yi magana cibi ya zama ƙari. Dan ma kakarsa na iya bakin ƙoƙarinta gurin ganin ta ƙwatar masa haƙƙinsa wurin waɗanda suka fi ƙarfinsa. Saboda yaron akwai mugunta, kuma wani abun sa su ake domin dai a ga an cizguna wa yaron. Umma da Umman Kabiru ba jira suka fara shiri da gyare-gyaren 'yarsu tunda sun ji ina za ta. Larabawa 'yan kwalliya da ƙamshi, hakan ya sa ba su sa wasa ba gun kintsata tunda ita ba ƙawaye ne da ita ba duk da ta yi makaranta. Mansura ma bata tsaya son yin jiki ba, tana kintsa kanta yadda ya kamata, kuma duk wanda ya gaya mata magana mayar masa take, shi yasa kullum cikin hayaniya gidan yake kamar gidan kiwon kaji. Har gida Umman Kabiru ta je ta faɗa wa malam ƙanin baban su Mansura, ubansu ɗaya, halin da ake ciki. Sosai ya yi murna kuma ya ce Allah ya kai mu, kar su damu, zai shige gaba a yi komai na mutunci. Har rubutu ya yi yasa a kai wa Mansura don ya san halin da gidan ke ciki, kawai dai yana musu kallon biri ne suna masa na ayaba. Bayan ta gama da malam ne sannan ta shiga ɗakin matarsa ta farko ta mata bayani kafin ta wuce, bata kula ɗayar ba don ba sa shiri da ita. A kamfani, ha ha ha, ihu jama'a, yau sa Mansur ya riga na zuwa wajen aiki don a nan na same sa. Bayan na gaishe shi ne na ajiye masa abincinsa sannan na koma gun zamana. Ban ma lura da halin da yake ciki ba domin har na gama abin da nake na fito. Yau ya yi baƙi da yawa har lokacin sallah sannan ya samu kansa. Haka ne ya ɗauke masa damuwa. Can ma sai ga Salman, na yi mamaki daman kwana biyu bana ganin sa, ashe baya nan ne, ya je Egypt ɗauko ƙanwarsa a makaranta. Gaisawar mutunci muka ya shige a raina ina faɗin nagari ya dawo, amma wancan sokon na yi kwafa haushi na ƙara kama ni in na tuna yadda na gansu ɗazu da akuya Munira. To akuya mana, mace na kai kanta gun namiji, ai kun ga da akuya ta dace ko? Da faɗin oyoyo abokina ya shiga ofis ɗin lokacin Mansur na kai lauma, ai a haka ya miƙe suka rungume juna. Haba abokina, daga ɗauko sista sai ka yi zaman ka? Kai Mansur, ban san sharri, daga kwana 3 shine na zauna. To dai sanni da hanya, bismillah ga abinci. Abinci kuma yau ina ka sami abinci? Waccan sakatariyar ke kawo mini. Girgiza kai yayi, ka yarda da ita kenan mutumina? Sosai ma. Kai dai zauna ka ja sanwa ka ji labarai, dama ina so na je gun Hajja. Oke, lafiya dai ko? Lafiya lau. Sannan ya zauna saka ci gaba da ci tare. Kallon Salman yayi, aboki na wata badakala na ɗauko fa. Badakala ta me fa? Amman Kutar na nemo wa aure amma fa bai ma sani ba. Kai mutumina ka burge ni oba oba. A ina matar take? Maman yaron nan da ka ganni da shi kwanaki ba dai Kabir ba. Shi ba wallahi baka ganta ba ta haɗu. Wai wai wai, ai faɗa ma ɓatawa ɗanta ma yayi kyau ina ga ita abokina. Ka faɗi gaskiya kam. Dariya suka kwashe da ita. Wallahi Mansur idan anti Sajida ta kama ka to da haƙori za ta tizge jijiyar wuyanka. Kada kai yayi ka san Allah Salman ko me za ta yi wannan karan sai ya zauna da wata matar wallahi. Ya inti daga hannunta. Abin na ƙona mini rai in gan shi a kicin ko yana gyaran ɗakinsa. Ka san likita da ƙyanƙyami, to shi baya son 'yan aiki suna taɓa komai nasa. Ita kuma gimbiyar ba za ta yi ba. Haka ne abokina, ina bayan ka. In mun tashi a nan ne za mu gun Hajjan ko? Imana ai ujila ce dama. A sallar la'asar muka haɗu da Munira. Ban san ta shigo ba sai ji na yi an janye min niƙaf. Juyowa nai dan na san ba namiji ba ne. Munira na gani, murmushi na sakar mata wanda ya sa ta sakin baki tana kallon baiwar Ubangiji. Zuciyarta ce ta buga, ta ɗauka muni nake ɓoyewa a niƙaf, shi yasa ta mini wannan kutsen. Miƙewa na tsaya a gabansa na yi murmushi. Hajiya Munira, yau dai kin ga abin da kike son gani ko? To ki yi a hankali don wata rana za ki gano wa kanki tashin hankali. Na fisgi niƙaf ɗina na mai na yi gaba. Baki saki ta bi ni da kallo, ta kasa wani yunƙuri bare ta ce ƙala. Bayan tashin mu na je ɗaukar flas na tadda shi ya duƙufa akan kwamfuta. Taɓe baki na, dama wannan mutum yana aiki haka. Na zata ganawa da mutane kawai ya iya. Na faɗa a raina, a'a anti Mummuna, zaman banza kawai nake zuwa yi. Ku kuma da kuke aiki tuƙuru ake biyan ku albashi ko?
Kunya ce ta kama ni, amma na basa na ɗauki kular abincin zan fita. Na ji ya ce baki ji ba. Tsayawa na ina sauraron sa. Humra nake so, a ina zan samu? Wata juyowa dai, humra kuma sai ka ce wata mace? Imana daga ina na fito? Sauran katse shi nai. Kaga malam, ba wannan tambayar nake maka ba. Ka bari zan yi wa wata antinmu magana. Wani adadi kake so? Turaren wuta kwalba 30, humra kwalba 30. Zaro ido na ina mai kallon. Anya kanka ɗaya kuwa? Kai na ɗaya fa. Naga kina mini wani kallo. Haɗiye yawo na ina murmushi fuska a ɓoye. To ka bari zan mata magana, in kin yi sai ki kai ni gidanta dan abin na gaggawa ne. To kawai na ce ki kai da mamana, ki ce mata kwanan nan farin cikin ta zai dawo. Wani kallo na masa kamar ya ita tana da basira irin tawa, dan haka ki gaya mata haka za ta gane. Maza gida, yamma na yi. Fita na ina juya maganarsa ta wani fanni a raina kamar na tashi sama na haɗu da Farida na gaya mata maganar humra. Mun san antiya gana za ta samu kuɗi. Dama ta yi humra haɗaɗɗiya, an mata wulaƙanci, gashi ta haɗu sosai idan ta bamu. Yau dai ina tafiya ina murmushi duk da fuskar rufe take. Ina dawowa ban ma shiga gida ba, gidan su Farida na yantaya a guje. Saura ƙiris na kaɗe malam ya ja baya. Lafiyar ki kuwa Farisa? Numfashi na ja, lafiya ta lau malam. Ina wuni? Lafiya alhamdulillah, kin dawo lafiya? Lafiya lau malam. Sannan na bashi waje ya fita, ni kuma na shiga ciki. Da sallama mai ihu ihu a tsakar gida na ga mai waina. Ina wuni umma mai waina? Ban gan shi ba. Shegiyar yarinya kawai. To mai waina, in kin gan shi kya ba Saude, dama ni ma ita zan ba. Ashe ta lailayo ta watsa min tana jifa na da kwanon hannunta. Kan ya zo na shige ɗakin umma da gudu. O ƴata, Umma ta faɗa. Da gudu na rungume ta, ummanmu, ummanmu, mun samu mai siyan turaren antiya gana har ma da ƙari. Allah Farisa? I umma, Samansir ke son turare manyan kwalba 60, humara da na wuta. Cikin farin ciki ta ƙara rungume ni tana janyo wayarta, tambayar ki yayi a ina ake siyarwa. I umma na nace na sani. Farida ce ta shigo. Lafiya umma, na ga kuna ta murna? Janyo ta nayi na rungume ta ina faɗa mata abin da ke faruwa. Ita ma murna ta wi. Duk kun san meye na wannan murnar? Wata mata ce ta zo wajen antiya gana daga Jigawa, ta ce tana son humra kwalba 60, turaren wuta 40, wai kwangila aka bata, za a yi bikin yar wani gwamna. To sai antiya gana ta ɗebi duk kuɗin kayan ɗakin yar mijinta da ke wajenta ta yi aikin da shi. Sai da ta gama ta kira matar an kammala, sai matar ta ce sun fasa saboda su ma yarinyar an fasa auren. To shekaran jiya sai dangin mijin suka zo karɓar kuɗin kayan suka tarar da wannan lamarin, shine suka mata tasas har da godin haihuwa. Wai da ita ce da ba za ta yi gangancin yin hakan ba. Ta ce a bari ta shiga kasuwa ta siyar, abin ya ci tara. Jin wannan kira ya sa antiya gana kusan suma dan daɗi. Nan ta tabbatar har sauran 10 ɗin ma za ta samu mai siya insha Allah. Kuma na gaya mata zan kawo mai siyan har gida. Sannan na masa sallama ni da Farida muka shige gun mama da wannan labari. Bayan har mun kwanta na tuna da abin da ya faɗa mini, na tashi na shiga ɗakinta. A kwance na ganta, mama na kira sunanta, amsawa ta tana tashi zaune. Lafiya ke kuma? Zama na yi na kwantar da kaina a jikinta. Mama, Samansi ne yi wata magana ban gane ba. Me ya ce? Ta faɗa tana shafa gashin kaina. Cewa wai na faɗa miki farin cikin ki ya kusa dawowa. To Allah ya sa. Tashi na yi zaune. Wai kin gane me yake nufi ne? Na gane mana, tunda ke baki gane ba an bar ki a baya. Kin san kwakwalwar ɗa sai uwarsa. Allah ko mama har kin maida shi ɗanki tun baki gan shi ba ma. Ba komai, ni ma ai ummata tana nan. Na miƙe na fita ina buga ƙafa ina jin ta tana dariya. Allah ya shirye ki. Mu ai iyayen kowane yaro ne, muddin za a mutunta mu. To kowa ma yanzu za mu goya shi. A falon Hajja suka zauna bayan sun je sun gaisar da Excellency. Cikin kwalliyarta ta asalin bare-bare ta fito, fuskar ta kunshe da far'a. A a a, yau babana ne a gidan, ni ne Hajjar mu. Ina wuni? Lafiya lau, ya mutan gidan? Suna lafiya Hajja, sun ce a gaida ki. Da sauri Salman ya ɗago yana hararsa, sai kuma ya kwashe da dariya dan ya san ƙarya ya gilla mata. Matan gidan da gudun su yake, a ina ma ya zauna da su bare su san daga ina yake ko ina za shi. Ballantana su bashi gudunmawar gaisuwa. Zama Hajja ta sa aka shirya musu abinci, sai da suka yi nak sannan suka dawo suka zauna. Hajja, dama wurin ki na zo. To ina jin ka. Bayan ya mata sanka sanka, Hajja ta sha dariyar ƙarfin hali irin na Mansur, kuma har ga Allah ya burge ta sosai. Ya nuna yana kishin ƙanin mahaifinsa akan yabi matan waje ya gwammace shi kowace matsala ce gare ya fuskanta ya ceto rayuwarsa. Ni dai Roƙo na don Allah ki samo mutane su je ɗauko amarya sannan su tafi da kayan lefe. An gama yaro na, Allah ya kai mu. Wannan abu da kaina zan shige gaba a yi shi. Yauwa Hajja, na gode sosai. Ina Salma ne? Gani nan yaya, jira nake ku gama na zo na kwashi tabarruki. Ko ni ma na sabo wa Abba ta uku, na san ba ni da matsala da Hajja. Mama ce dai sai ta babbaka ni. Dariya suka yi. Hajja ta ce ga fili ga mai doki ai Salma. Tasowa ce ta dawo inda yake. Yaya, ina wuni? Lafiya, ya kike, ya karatu? Alhamdulillah yaya. Hira suka yi ta yi kafin ya miƙe zai wuce. Salman sai dai kawai ya kalle shi ya kwashe da dariya. Hajja ki masa magana, mene yake ta mini dariya? Na masa kai Salman ungwanan ta masa da kuwa. Na karɓa Hajja da ɗanta, dariya yayi suka fita. Hajja na a gaishe da mutanen gidan da za su ji ya bi ta. Salman ya ce a gaida gidan dai, amma mutanen cikinsa ai sun girmi miƙa gaisuwa. Sai kafa kafaɗarsa Mansur ya daka, maza ta ji ka ta kira ka, ka maimaita abin da ka ce. Dariya ya bashi hannu saka tafa. Hajjaji ta shiga ɗakin Zainab da gudunta. Sister Z, Sister Z, Sister Z, tana sheƙa mata kira. Ke Hajja, wannan wani irin kira ne haka kamar kin shigo duhu? Da sauri ta isa gare ta. Sis, ga young billionaire can ya zo gidan amma ya shige sashin waɗancan. Wata sufa ta yi sai ga ta a ƙasa. Ko magana ba ta yi mata ba ta shige toilet aka fara kalkale-kalkalen jiki. Kwalliyar tashin hankali ta saka aka mata kamar mai zuwa dinner. Wata gown ta saka kamar a Afirka, sannan ta fito ta tsaya rumfar falon su tana jiran masoyinta ya fito don ba ta shiga ɓangaren Hajja, an koya mata baƙin hali. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Ya taɓa ki ba za na